Littafin Masifaffiyar Ƙauna, kashi na biyu da biyu, wato 22. Godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na kawo wannan mataki a cikin littafin Masifaffiyar Ƙauna. Tsira da aminci ga fiyayyen halitta Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa ranar alkiyama. To barkanmu da sake saduwa cikin littafin Masifaffiyar Ƙauna har ila yau daga taskar Ɗan Hamza. Haka zalika kuma ina dai ƙara ba ku haƙuri bisa rashin jina da kuka yi. Hakan ya samo asali ne saboda wasu 'yan matsaltsalu da kuma abubuwa dai da ba a raba ɗan adam da shi ba. Amma alhamdulillah na dawo, zan ƙarisa muku labaran da na fara da kuma sabbin da za su zo. Ai sauraro lafiya. To alhamdulillah. Bayan dawowarsu gida kuwa suna yana fakin, Abba shi ya fara fitowa ya buɗe wa kaka mota da take kuka har lokacin ƙofa ya buɗe mata. Hajiya, da Allah ki haƙuri ki daina kuka, kin ga ba wani lafiya ce ta ishe ki ba. Yayi magana yana fito da ita daga cikin mota suka yi cikin gida. Ammi da ke ƙoƙarin saita dining ɗin ne ta tsaya ta ganin an shigo gidan ne kaka na kuka, da sauri ta kalle ta tace, Abba, haba dan Allah. Hubbi, me ya samu mama kuma take kuka? Kafin ma Abba ya bata amsa cikin kuka sosai Grand Nani ta ce, barni kawai, barni yarinyar nan, yau na ga abin da tunda na taso a rayuwata ban taɓa gani ba. Ta yaya za a yi ka wulaƙanta yarinyar ka 'yar ƙarama haka? Me ta yi maka, me ta ci maka, wani laifi ta maka, tana da wani mummunan hali ne? Ka wulaƙanta yarinya ka mai da ita namiji, ta wahala. Dubi yadda sauro da wani irin cututtuka suka dame ta, sun kusan cinye ta da sauran ƙwari, amma mutumin nan ko a jikin shi wai ba 'yar shi bace. Idan muka ma kawo ta sai ya nakasa ta sannan ya kora ta. Duniya ina zaki da mu? Talauci, talauci, kai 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 kai, talauci yana taɓa wa mutum ƙwaƙwalwa ya sa shi hauka ne? Wannan abin ya yi mini ciwo sosai. Kin ji maman su Imamu? Yarinyar nan ta ban tausayi matuƙa. Ta ƙara fashewa da kuka. Buɗe ƙofa Imam ya shigo, kamar an ce ya ɗaga kanshi ya shigo. Ya ga Fatima a duke tana tsugunne a wurin ɗin kuwa ta ɗora kanta akan cinyarta. Ga kofin tea a gefe guda wadda ya sa ya maida ƙofar ya rufe ya haura sama da sauri. Hakan ya sa duk suka kalli wurin ɗin. Ganinta ne ya sa Grand Nani ta sake rushewa da kuka tana haurawa sama ita ma. Daidai lokacin da ya ƙarisa gabanta ya tsuguna a hankali a gabanta ya kira sunanta Fatima, da sauri ta ɗaga kanta yayin da Ammi ma ta biyo bayanta ta ce, Grand Nani, na ga ruwan da aka sa mata ya ƙare ne na cire na sakale, na ce mata me take sha'awar ci, ta ce mini tea kawai, shine na zo fa na zo kicin ɗin nake girki bayan na bata tea. Hala ta gaji da kwanciya ne ta fito. A hankali Grand Nani ta kai hannu ta ɗago kanta daga wurin ta ɗora kan kafaɗarta ta ce, Fatima. Ɗago ta yi suka fuskanci juna, ko kaɗan babu hawaye amma dai kuka take yi. Yanayin emotion ɗinta ya nuna yanayin da take ciki kaɗai zai iya sa ka fashe da kuka. Gyara zama Grand Nani ta yi ta zauna a kan wurin ɗin. Sannan ta kai hannunta biyu ta tallafo fuskar Fatima ta ce, Fati Zara na, na san duk abin da muke ciki, abin da muke cewa kin ji, amma ina so ki sani muddin muna nan sai mun fiye miki iyayenki. Tun kina ƙarama nake riƙon ki, mahaifinki ya bani ke, yake ya bani ke, ni nake kula da ke. Lokacin da zan tafi UK ne kuma yasa na rabu da ke. Ki ɗauki wannan rayuwar da wahalan da duk kika sha a baya a matsayin ƙaddara. Ki manta da komai da komai, ki manta da komai da kowa na naki na da. Zan so ki manta da komai. Shi yasa ma zan bar garin Kanon Dabo da ke, zan koma Abuja da ke ki fara karatu a can. I will be your father and your mother, kin ji ko? Kai kawai Zara ta gyaɗa mata. A lokacin ta ɗaga idanunta ta kalli Grand Nani, ashe saboda kalmar da ta faɗa na ƙarshe wadda Prince ne kaɗai ya taɓa faɗa mata wannan kalmar. Hawaye ne ya zubo mata da sauri ta ɗaga hannu za ta goge. Grand Nani ta riƙe hannun ta ce, no, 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 no. Ki kukan ki Zara, ki fitar da duk abin da yake cikin ranki a yau ɗin nan, dama kin gama komai, domin gobe sabuwar rayuwa za ki fara. Cry, cry, kin ji ko? Kin cutu sosai, i kuka. Kamar jira take kuwa ta fashe da wani matsanancin kuka ta faɗa jikin kaka ta kankame ta tace, Baba, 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 na gaji da komai, kamar na mutu na huta nake ji. Da sauri Ammi ta juya jin hawayen da suke ƙoƙarin zubo mata. Baba ne kaɗai.
Ya girgiza kai inda ya bi Ammi zuwa kicin da ya ga ta shige, domin ya san kuka za ta je ta yi ita ma, dan kuwa kowa ya ji rayuwar da Fatima ta yi a rayuwa dole sai ya tausaya mata, da abin da mahaifinta ya mata zai sa ka ji kana tausayin yarinyar nan. Ta yi kuka iya kuka kafin Grand Nanny ta samu ta yi shiru, ta goge mata hawaye, sannan ta ce, "No more cry." Sannan ta kalli Dr. Imam da ke gefenta, ya ce ta ce, "Ka ɗauki ATM card ɗina a cikin jakana, ka je ka samo mata mayukan shafawa da duk abubuwan da ya kamata, da wadda zai kau da wannan cizon sauron da kuma sauran ƙwarurruka da duk abin da ya dace na jikinta, duk wa'annan ko ma menene dai ya ɓace, please." Sannan ta kalli Fatima ta ce, "Mu je ki wanka." Ta ɗaga ta suka wuce suke bi su da kallo kafin a hankali ya tashi ya wuce ya tafi. A haka wannan ranar ta wuni babu wani zazzaɓi ko ɗaya a jikinta, kawai dai kana ganin ta ka san she is not happy, ba ta da magana. Su Rahama idan suka shigo suna janta da hira, shiru kawai. Grand Nanny ne kawai take sa ta ta yi magana ko kuma Dr. Imam. Bata cika magana sosai ba, sai dai ido. Abinci ma ta ci babu laifi. Baki ɗayansu sun wani irin jin yanayi da ba shi ba, suna ji da ita matuƙa kamar sun samu kwai. Da daddare lauyan Abba ya zo ya kawo masa document ɗin komai bayan ya yi signing akan ba 'yar shi ba ce, sannan ya kawo masa credential ɗin yarinyar wadda ya bayar, wadda ya sa lauya ya amsa a wajen Baba, domin da su da komai Ibrahim zai nema mata makaranta. Wannan kenan bayan kai ruwa rana da gwagwarmaya. A gefe guda na labarin namu, washe gari da sassafe aka fara yi musu girke-girken tafiya, aka loda komai da kayan Grand Nanny a mota domin motar gida za a kai su da ita. Suna ƙasa yaran ɗin nan komai na masu wayanda suke sama suna sama, wai a cewar su za su taya new ƙawar su Fatima shiryawa, yayin da Daddy kuwa duk abin da take yi bai hana ta ba, ta yi mugun kyau. Wata doguwar baƙar riga sabuwa dal Ammi ta kawo mata, wanda ta je ta siyo daga umura, sannan suka sa mata kwalli a idanunta, sun kore duk wasu abubuwa, sun ƙware ba kaɗan ba, sai kuma suka sa mata man baki a kan lips ɗin nan nata da ya bushe sosai. Abin ya yi kamar ta shafa jan baki ne. Murmushi Rayyana ta yi ta ce, "Kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Ba na so, ban san ina zuwa hutu gidan Babba saboda ya cika faɗa, amma yanzu saboda ke zan dinga zuwa, I promise." Gyaɗa mata kai kawai Fatima ta, inda Rahama ta ce, "Kun ji Grand Nanny na kwala mana kira, maza mu je." A hankali ta tashi daga kujerar da take, ta yi kyau sosai. Rahama ta buɗe ƙofa, ya Imam suka gani a gaban ɗakin ɗin. Yana sanye ne da ƙananan kaya, farin riga da kuma jeans dogo baki, idanuwan shi sanye da fararen gilashi, wadda ya sa da sauri ƙannin nan nashi suka wuce, ita kuma ta kasa tafiya, tana tsaye ta kanta na ƙasa tana wasa da yatsunta. A hankali ya ƙariso ya mai da ƙofa ya rufe tare da jinginuwa a jikin ƙofan, ya rungume hannayensa a ƙirji, muryar shi can ƙasa, sannan ya ce, "Fatima." Kasa amsawa ta yi, haka zalika ta kasa ɗago kanta bare ta kalle shi. Ya furzar da iska a hankali ya ce, "Take care of yourself idan kika je Abuja. Be serious with school." "I will try domin in karɓa miki transfer." "Wayo Allah, ni ma zan yi ƙoƙari in karɓi transfer na dawo Abuja. Idan ban samu ba kuwa zan dinga zuwa duk ƙarshen sati. Forget everything about your past and move on, kin ji?" Gyaɗa masa kai kawai ta yi ba tare da ta iya kallon shi ba. Ya ɗan yi jim sannan ya tako zuwa gaban ta ya tsaya. Kasa ɗago kanta ta yi, but tana dai jin komai da komai da yadda gabanta ke faɗuwa. Hannunta ya kama a hankali sannan ya saka mata ledar sabuwar wayan da ya zo da ita, wadda dawowan shi kenan daga siyo mata wayar ɗin. Ya ce, "Ki yi aiki da wannan wayan, you will need it idan kika fara school saboda assignment da kuma sauransu. Allah ya kiyaye hanya." Yana gama wannan magana ya juya ya fice daga ɗakin da sauri. Ta daɗe a tsaye a wajen kafin a hankali ta kalli ledan da ke hannunta na waya. Ita kanta ba ta jin daɗin kanta. She is just lose komai da komai na farin cikinta da interested ɗinta akan anything da everything. Jin kaka na kwala mata kira ne yasa ta buɗe ƙofa ta fito ta shiga saukowa ƙasa, yayin da Grand Nanny ke kallon ta tace, "Amin su Imamu, ki zo ki ga yar wajena yadda ta yi kyau ba kaɗan kaɗan ba." Dariya Ammi ta ce, "A'a, lallai ta wajen taki kan fa ta haɗu." A'a, shi dai Abba da ke zaune a falo murmushi kawai yake yi. Da sauri Rahama ta ce, "Grand Nanny, ni ne fa na shirya ta." Da sauri Rayyana ta ce, "Kai, ƙarya ne, ni ne wallahi." Dukkansu suka sa dariya sai da ta zo wajen Grand Nanny ta ce, "Gani baba." Murmushi ta mata ta ce, "Zai ke wa Abba da amminki sallama." Har wajen kujeran da Abba ke kai.
Da mama na zuba mai ruwan tea ta je inda ta tsugunna har ƙasa ta ce, "Abba, za mu tafi. Ammi, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." Abba ya shafi kanta ya ce, "Allah ya miki albarka Fatima Zara." Ta amsa da amin. "Allah ya kiyaye hanya daughter na, za mu dinga waya, kin ji? Tashi abin ki." Tashi ta yi a hankali yayin da Grand Nani ke murmushi ta ce, "So saduwar alkhairi." Rungume ta Rahama suka yi ta ba su suka bata kuɗi, sannan dukansu suka raka ta har mota suka shiga motan ɗin. Grand Nani ta ce, tunda shi miskilin ba zai iya fitowa ya mini addu'a ba, a ce masa na tafi. Dariya kawai suka yi. Amma ta ce, "Tabdi, ai asibiti ya ce zai tafi ɗazun nan da ya sauko ƙasa." Zaro ido ta yi ta ce, "Haka ne fa." Sannan duka suka shiga. Zurahama suna hutu, su ma za su taho Abuja yadda suka ce mata, har suka fice daga gidan suna kallon su. Wannan kenan. Sun ɗan yi nisa sosai a tafiyan kafin ta ɗauki ledar wayan ta ba wa Grand Nani ta ce, "Baba, ya Imam ne ya bani." Da sauri ta karɓa ta ce, "Masha Allah, menene a ledan?" Ta yi magana tana cirowa daga kwalin. Waya ce Samsung, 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 Samsung. Waya ce mai kyau A72 sabuwa gal. Murmushi Grand Nani ta yi tana miƙa mata ta ce, "Yaya Imamu ya saya ma ‘yata waya kenan, to a kashe lafiya. Enjoying your phone. Ban san ko kaɗan, ba na son ko kaɗan na riƙa ganin ki da damuwa akan fuskar ki, kin ji?" Inda ta yi magana tana kamo kanta tare da ɗorawa kan cinyarta ta ce, "Kwanta." Kwanciya ta yi a hankali ta shiga shafa kanta ta ce, "Zan riƙe ki amana Fatima, ni ne mamanki, ni ne babanki, ba na son komai. Ki riƙa kar ki ɓoye mini komai, duk abin da kike so ko ma menene ki faɗa min, duk abin da ke damun ki kuma ki dinga faɗa mini. I mean ko ma menene, kin ji ko? Ba na so na ganki cikin damuwa. Kin ga inda za mu je gidan Ibrahim ne da matar shi, tana da kirki sosai kuma ita ma tana tafiya aiki. Shi da yake rikakken ɗan boko ne, yara biyu kacal ya haifa. Yaron shi na farko is just 15, yana shekaran shi 15, yana boarding school, SS2 yake. Sai yar shi ta biyu tana da shekara 7, amma ita kuma tana primary 6, ta iya surutu. So you will not have any problem with them. Idan muka je ma baki buƙatar gidan ɗin, to ina da gidana na kaina, personal house ɗina, za mu koma can mu zauna. Dama likita na ne suka hana ni zama ni kaɗai saboda ciwo na na diabetes, ga hawan jini, ga kuma asma, shi yasa nake zama da yara na, but a halin yanzu na ji sauƙi sosai. Doctor na da ke UK sun yi aiki sosai hardly have har game da heart attack ɗin nan, yanzu dai ina ji na garau. So I want you to be happy. Idan kina murna, ni ma ina murna, hankali na ya kwanta, na san cewa ban tauye ki da komai ba. Muna kaiwa zan kira tela na a ɗinko miki kayayyaki kala kala, za mu fita shopping, za mu je duk inda ya kamata. Za ki sayi jakunkuna da takalma da gyalulluwa saboda ki shirya ki fara zuwa school, ke ma ki shiga cikin yaran manyan matan Abuja, ki more 'yan matakanki kamar kowace yarinya wadda take shekarun ki, kin ji?" Gyaɗa mata kai kawai ta yi a hankali. Fuskar ta Grand ne ta shafo tare da cewa, "To ke murmushi mana Zara na, ba na son ki damu ko kaɗan." Hakan ya sa ita ma ta mata murmushi. Ba ƙaramin daɗi Grand ne ta ji ba, haka ta dinga yi mata hira har bacci ya kwashe ta. Ta shafi kanta tana kallon fatar ta, ta ce suna isa Kaduna za ta mata oda na mayayyukan da suka kamata, masu saurin abubuwa da sauran gyara jiki, natural masu kyau, saboda hasken fatan nan nata ya ɗan dishe ya fito ta dawo da kyanta. Gashin ta za ta kai ta salon gobe gobe a wanke a gyara mata a mata kitso. Za ta gyara yarinyar nan, this is the just her promise. Za ta zuba kuɗi a jikin yarinyar nan, za su sha mamaki. Za ta dawo sai ta fara makaranta, ta fara ganin yadda sa'o'inta suke gayu tukun za ta ƙara kilewa. Sai da suka shiga garin Abuja sannan Grand Nani ta tada ta tace mata, "Tashi ki kalli Abuja." Tashi ta ta juya tana kallon waje ta gilashi. Haka suka kai wani unguwa wanda yake a Locust, a gaban wani dan ƙarerin gidan da ya fi na su Imamu girma da komai. Ta ga an yi hon a duk yaranta. Baban su Imam dokta ne wadda bai da wani kuɗi sosai, duk da dai yana da Ya mallaki private asibiti nashi na kanshi. Yadman ta ga ya fito, yana ganin Grand Nani ya koma ciki da gudu, ya buɗe mata ƙofa suka shige katafaren gidan. Daidai lokacin da aka buɗe ƙofar flat ɗin nan, wata kyakkyawar yarinya farasol ta fito tana sanye da short gown ɗinta na yara. Hannunta riƙe da sweet mai tsinke tana sha. Tana hango Grand Nani ta buga wani uban ihu, "Mommy, Grand Nani is here!" Sannan ta taho da gudu tana tsalle, "Oyoyo kaka, oyoyo grandma, oyoyo." Daidai lokacin da kaka ta fito daga mota ta buɗe ta hannu ko hannun yarinyar ta daga tsalle ta ɗane jikinta ta kankame ta tace, "Kaka, I'm happy you are back. What did you bring for me?" Ta yi magana tana kallon Zara da ta fito daga mota. Murmushi ta yi ta ce, "Many things. Ya aka yi aka miki tsifa rabi aka bar rabi?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Grand Nani, tsifan mommy da zafi, naki babu zafi." Dariya ta yi sannan ta ce, "To gobe zan yi miki, sai na ba da dukan ku da ke da Anti Zara a kai ku salon." Dariya yarinyar kawai ta yi ta ce, "Who is Aunty Zara?" Grand Nani ta nuna mata Zara da ke gefenta ta ce, "Ga Anti Zara nan." Zara manyan idanunta ta yi tana kallon Zara da ta ƙaƙalo murmushi ta sakar wa yarinyar ta ce, "Grand Nani, she from the Arab irin na Makkan nan da muke kallo da muka je? She is look like them. She is from there?" Ɗan dariya Grand Nani ta yi ta ce, "No, she is not from there, she is from Maiduguri." Baki ta buɗe za ta ƙara magana suka ji murya, "Can you please allow my mother to rest and go to your own mother?" Ya nuna kyakkyawan matar da take kusa da shi wadda akalla za ta kai shekara 38 ko da tara, tana sanye da haɗaɗɗiyar atamfa tana murmushi. Dariya dukansu suka yi banda ita da ta turo baki ta sake kaka ta kalli hakan ta kama hannun Zara sannan ta ce, "Then I will go to my Aunty Zara." Zuwa mutumin nan ya wadda zai iya kai shekara 57 ya rungume kaka inda ya ce, "Welcome home, sweet mom." Ita ɗin ma matar tashi har ƙasa ta duka ta ce, "Barka da zuwa hajiya, mun yi kewarki sosai." Ɗago ta Grand Nani ta ce, "How are you, Mariya?" A hankali ta ce, "I'm fine, hajiya." Kana ganin yadda suke gaisa ta kai, yadda suke gaishe ta, kaga educated couple. Har ƙasa Zara ta tsugunna ta ce, "Ina yinin ku?" Da sauri maman Amna ta ɗago ta ta ce, "Haba Zara, you must be Zara ko, right?" Gyaɗa mata kai kawai Zara ta yi a hankali, fuskar ta ta shafa ta ce, "Welcome, feel at home, kin ji ko? Take me as your mom and daddy as your father." Ta nuna baban Amna sannan ta ce, "Mu je ciki dukan mu sannan mu ci abinci. Hajiya na miki funkasau na alkama da kuma miyan taushe." Shiga flat ɗin nan dukansu suka yi wadda ya haɗu iya haɗuwa, ga wani haɗaɗɗen ƙamshin turaren da ke tashi a ɗakin ɗin. Suka yi dining yayin da mai gadi ke kwashe kayan Grand Nani zuwa ɓangaren ta. Zama suka yi, mijinta ta fara zubawa abinci kafin ta zubawa kaka funkasau ɗinta da ta mata. Ta kalli Zara ta ce, "Me zaki ci ne ke kuma?" A kunyace kanta na ƙasa ta ce, "Anything, mom." Murmushi kawai suka yi daga Grand Nani har mom ɗin ɗanta Ibrahim. Ita kanta sai da maman Amna ta ji wani irin bala'in daɗi yadda yarinyar nan ta kira ta da mom ɗin nan ba kaɗan ba ta kira ta da shi. Ta ce, "All right, my daughter, bara na zuba miki abin da zan ci, ba irin na su kaka ba." Dariya dukansu suka yi sannan ta ce, "Oho dai." Ta kalli Amna da take kallon Zara da kanta ke ƙasa ta ce, "Ke kuma lafiya kike ta kallon ɗiyata?" Murmushi yarinyar kawai ta ce, "Grand Nani, wallahi I like her, this Aunty Zara." Dukansu suka sa dariya. Ta ɗago ta kalli yarinyar kawai ta ji tana son ta, ko don dai ba ta da ƙanwa mace ne da ta girma haka, oho. Da hannu ta mata alamar ta zo wadda ya sa ta taho da gudu ta bar kujeran da take kusa da mommy ta zo wajen Zara ta zauna. Hannunta ta kama ta riƙe tana kallon ta ba tare da ta ce komai ba. Amna ta ce, "Grand Nani, me yasa ba ta magana ne wai tukunna?" Grand Nani da ta fara cin abinci ta ce, "Kin ga haka take Amna, ni aikin ma da zan baki fa kenan, ki dinga koya mata surutu dan Allah." Daidai nan mommy ta koma ta miƙo wa Zara abinci a plate, haɗaɗɗen jollof rice ne da salad da kuma waye da waye da waye da kaza duka. Karɓan abincin ta yi a nitse sannan ta ce, "Na gode mom, ala amfana." Haka ga baki ɗayansu sai da ransu ya sosu yadda ta yi godiyan nan ba kaɗan ba, ta ba su tausayi matuƙa, sai dai kawai suka daure babu wadda ya nuna mata. Mom ta kalli Amna ta ce, "Smile madam, Ke me zaki ci ne? Ta turo baki a shagwaɓe ta ce, "Ni na Anti Zara za mu ci tare." Ta gyaɗa mata kai kawai, ta ɗauki cokali tana bata, ita ma ta ɗauki wani, wai ta ɗauki cokali ta bata, ita ma ta ɗauka, duk da dai bata da jin abin ɗin zai mata daɗi kuma bata surutu sosai, amma da yadda take mata wasa da tana raba musu abincin ne yasa suka cinye ta. Daddy ne ya fara tashi ya fito falo, Grand Nanny ma ta wuce, ya rage mom sai kawai da su a dining ɗin. A hankali ta kalli Amna da ke kallon ta a ɗan hankali ba tare da kowa ya ji ba ta ce, "Where is your kitchen, Amna?" Ƙofar kicin ɗin nasu ta nuna mata, wadda ya sa hakan ta shiga tattara plate ɗin nan da sauri. Mom ta ce, "Me zaki ne, daughter na?" A hankali ta ce, "Zan kai kicin ne." Baki mom ta buɗe za ta hana ta, Grand Nanny ta ce, "Mariya, ba a hana ɗa aiki fa. Zara ba baƙuwa ba ce, ta zamo 'yar gida." Murmushi kawai mom ta bata sake ce komai ba. Zara ta tattara plate ɗin nan ta kwashe. Amna ta miƙa mata hannu ta ce, "Ni ma, Anti Zara, ba ni." Guda ɗaya ta bata, sannan suka wuce kicin suka ajiye. Kafin su dawo lokacin ko mom ta gama sake haɗa musu plate ɗin da suka rage su dukansu suka wuce suka dawo falo. Ita da Amna ta gyara dining ɗin nan tas kamar ba a ci abinci a kai ba, sannan ta wuce kicin. Amna na binta kamar wata bindi ta shiga wanke-wanke suka gama. Jin ƙaran tana wanke-wanke ne ya sa mom ta kalli Grand Nanny ta ce, "Hajiya, kin ga wanke-wanken ma fa take, akwai mai aiki kuma fa." Murmushi kawai ta yi ta ce, "Ki bar ta, aikin da take yi ne kawai zai sa ta wartsake." Ta gyara zama yayin da Daddy ya ce, "Ina takardun nata ne kam?" Dan jakan da ke kan kujeran da ke kusa da ita ta ɗauka ta ciro su a fayil, sannan ta bashi ya karɓa yana dubawa ya ce, "Yes, tana da WAEC ɗinta tsaf, in ta ci kuma science ne take da buƙata a course ɗin da ta take, to sai dai bata yi JAMB ba ai." A nitse Grand Nanny ta ce, "Akwai school ɗin da za ta iya farawa kafin next year, sai ta yi JAMB ɗin, idan ta ci ta fara university. Ina so na yi keeping nata busy ne." Gyaɗa mata kai kawai ya ce, "Akwai friend ɗina da ke juya wata private head school. Na yi tunani an riga an rufe, an gama batun admission, amma zan bashi in yana so sai ya bata any course ɗin da ya kamata ta je ta fara, but dole ne a hostel za ta zauna." Da sauri ta ce, "A hostel kuma?" Ya gyaɗa mata kai ya ce, "Eh, head school yana da buƙatar hakan ɗin saboda lectures ɗinsu za su iya fara shi very early every day, sannan suna karatu har da na hauka. Kin ga kuma wannan da zaran sun fara lectures, domin su wannan course ɗin suna da abubuwa da dama da lectures ɗinsu, wadda kuma definitely dai ana bata admission, dole ne za ta zauna ta yi karatu sosai don an wuce ta. Ki bar ta ta zauna a hostel, babu abin da zai same ta. Babban school ne sosai, a can ƙarshen Abuja yake. Idan ya so duk Friday za mu dinga tura direba ya je ya ɗauko ta ta yi weekend a gida. Ranar Monday da safe kuma ta koma." Kallon mom Grand Nanny ta ce, "Ke mamarta, kin yarda ne da wannan shawarar mijin naki?" Murmushi ta yi tana jin karan da Grand Nanny ta yi mata ta ce, "Na yadda duk ƙarshen sati ta dinga yi a gida, Hajiya. Kin ga yanzu idan ta je tana zama a hostel cikin student, za ta waye, za ta kile, sannan za ta dage da karatu. Duk wannan kunyan nata da kas kallon mutanen nan kawai da kai mai da kai ƙasa ba ta kallon mutane za ta daina. Idan ya so ƙarshen sati mu bar shi, za mu yi amfani da shi mu mata sayayyan school da kuma ɗinkuna ko ni yanzu haka akwai wasu atamfofi na ma da zan ware a je a bata." Sannan ta juya ta kalli mijinta ta ce, "Daddy, za ka ba mu kuɗi mu je mu yi shopping?" Ya gyaɗa mata kai ya ce, "Gobe tun da Saturday ne babu aiki, sai ku je dukanku." Murmushi dukansu sai grand suka yi. Grand Nanny ta ce, "To, Allah ya muku albarka. Shi kuma lukuti na yaushe za su yi hutu ya dawo gida?" Dariya dukansu suka yi. Mom ta ce, "Just last week ya koma, sun yi resuming first time kenan shi da dawowa gida ba yanzu ba, sai dai idan mu kai masa ziyara." Grand Nanny in ta ce, "To shikenan." Su Doctor Mara kiran mutane dariya, wai doctor wadda baya kiran mutane, ta yi dariya ta ce, "Wannan aikin ga halin mijinki ya ɗauko, don haka kar ma ki ga laifin jika na." Ehen, dariya kawai dukansu suka yi daidai lokacin da Zara ta fito riƙe da hannun Amna. Mom ta ce, "Sannun ku da aiki, aikin da ba a sa ku ba." Kanta na ƙasa kawai. Grand Nanny ta tashi ta ce, "To bara mu je mu yi wanka mu yi sallah, mu je Zara." Bin Grand Nanny suka yi suka wuce suka fita. Mom ta bi Zara da kallo, sannan ta kalli mijinta, bayan nan ta ce, "Daddy, na tausaya wa yarinyar nan sosai.
A wannan shekarun nata ta ga wannan rayuwa haka. Murmushi kawai yayi sannan ya ce, "Such is life, kowa da ƙaddaran da Allah ya ɗora masa. Da zaran ta fara school za ta saki jiki ta manta da komai and move on." Gyaɗa kai kawai ta yi ta ce, "Haka ne," sannan suka ci gaba da hiransu. Wannan kenan. A ɗaya ɓangare, kafin mu rube wannan labari ko, Grand Nani ko sun shige ɓangaren ta wadda yake cikin gidan, amma shi dai ba yadda nasa ya kasance ba ne saboda rashin lafiyanta ne bata cika son haurawa sama ba, amma dai haɗaɗɗen flat ne na gaske, ga kuma ɗirmemin TV a falonta da speaker, ga kitchen da dining, sai kuma wani corridor wadda yake ɗauke da ɗakuna guda uku da suke ciki. Ɗaya daga cikin ƙofar ɗakunan kuwa a buɗe yake, ta buɗe ta shige ciki kai. Haɗaɗɗen ɗaki ne, ga gado da aka gyara shi da royal bed ɗin shi mai kyau da safe ɗinsa na jikin bango, ga bayi, ga AC. Ta kalli Fatima ta ce, "Wannan ɗakin shine ɗakin ki, kina son shi ko a canza miki, Zara? Idan kuma ɗakin ya miki, wani abu ne a ciki bai miki ba, ki yi magana." Da sauri ta girgiza kai ta ce, "Ina so, Allah ya saka da alkhairi, baba." Bayan ta Grand Nani ta shafa ta ce, "Ki dinga kirana da Grand Nani yadda ake yi, kin ji? Yanzu ki je ki yi wanka, akwai komai da komai a ciki, ki huta, ke kuma ki barta ta huta." Ta yi magana tana kallon Amna da take riƙe da hannunta. Take Amna ta yi raurau da ido za ta yi kuka. Da sauri Zara cikin sanyin murya ta ce, "Da Allah ki bar min ita, Grand Nani." Murmushi kawai ta yi tana kallon Amna da har lokacin tana ma shirin yin kuka kenan. To shi kenan, hakan ya sa ta fashe da dariya tana jin daɗi. Grand Nani ta ce, "To ku je ciki." Sai kuma suka shige suka mai da ƙofa suka rufe, ita kuma inda ta sauke ajiyar zuciya ta wuce nata ɗakin ɗin. Wannan takaitacce kenan kafin dai mu rufe. A haka ta wani ko kaɗan Amna bata bar ta ta huta ba da surutu, bata bar ta ta yi tunani ba, tana maƙala wayanta a caji tana kallon wayan nan har cikin ranta tana jin daɗi, don bata taɓa yin waya ba ne oho. Sai dai wannan bayan magariba suka wuce flat ɗinsu inda suka ci abincin dare yadda suka saba. Ta gyara dining, ta wanke kwanukan da suka ci abinci, sannan Amna ta ja ta sama zuwa ɗakinta ta dinga mata surutu sai wajen ƙarfe 10 sannan Grand Nani ta miƙe ta ƙwala ma Zara kira. Saukowa suka yi, still Amna na maƙale da ita. Ta kalli mamanta ta ce, "Mom, ni wallahi I would sleep in grandma ɓangaren ta." Ta baki kawai mom ta yi ta ce, "Again, dukansu za su kaɗo ki ai da zuwa nan." Bin su ta yi suka wuce ɓangaren ɗin duk suka shige. Grand Nani ta kulle ƙofar falo ta kashe wuta na harabar ma duka, ta bi su har ɗakin Fatima ta ce, "Make sure ki tabbatar da kin yi wanka, kin yi sallar nafila, kin yi addu'a kafin ki kwanta, kin ji ko Zara? Gobe za mu siyo duk abin da ya buƙata, abin da ya kamata, har da kayan bacci." Grand Nani ta gyaɗa mata kai sannan ta kalli Amna ta ce, "Tsabagen azarbaɓi, baki ma ɗauko kayanki ba, bara na kira babanki ya kawo miki." Kaka ta yi magana tana fita zuwa falo. Ita kuma a hankali Fatima ta buɗe bayi ta shiga, da yake yanzu ta san kan irin bayin ɗin na 'yan gayu saboda zaman Lagos da ta yi. Ta kunna hita ta fito ta kalli Amna ta ce, "Zo mu je na miki wanka." Da sauri ta sa riganta ta cire nata tana ƙoƙarin cire pantin ta. Grand Nani ta shigo riƙe da kayan baccinta sannan da wani kaya na bacci a leda ta miƙa wa Fatima ta ce, "Ungo, ke ma mom ɗinki ta aiko miki da sabo." Murmushi ta yi a hankali sannan ta karɓa ta ce, "Thank you." Grand Nani ta ce, "Kina gama komai ki kashe wuta ki kwanta." Grand Nani ta amsa mata da to. Grand Nani ta ce, "Sai da safen ku." A tare suka amsa mata da sai da safe sannan ta wuce bayi ta haɗa ruwa ta yi mata wanka da haɗaɗɗen shawa da kuma mai da sabulu mai kyau. Ta sa kayan baccinta ta kwantar da ita akan gado, ta ja bargo ta rufe ta a hankali ta ce, "Ni ma bara na je na yi wanka." Bayi ta wuce ta yi nata wankan da ruwan zafi sosai sannan tana ƙara jin daɗin jikinta kan ta ɗauro alwala ta fito daga banɗaki tana kallon Amna da ta yi bacci. Murmushi kawai ta yi ta buɗe kayan baccinta, normal masu kyau ne, da dogon wando da riga ne mai kama da t-shirt, amma dai gajeren hannu ne. Yana da taushi sosai. Hijabin da yake kan sallayan ta ɗauka ta yi nafila sannan ta tashi ta ninke darduman ta ƙarisa ta kashe wutan ɗakin, sai ga hasken wayanta da kuma ringing duka a tare ya sa ta kalli screen ɗin wayar da ta ga an rubuta Imam a jiki. Da sauri ta ƙare mashi kallo sai da gabanta ya faɗi. Da sauri ta ƙarisa wurin wayan ɗin gudun kada ya katse kuma kada ya tada Amna da take bacci. Ta zare wayan daga caji, ta rasa me za ta yi, kawai dai ta yi picking da ta ga alamun kiran yana neman katsewa yana irga mata sekonni.
A hankali ta kai wayar kunnenta har na tsawon sakwanni. Jin shiru ne ya sa ta ciro wayan ta kalla, har lokacin call ɗin yana nan, ta ƙara kaiwa kunnenta. Hello. Alhamdulillah, duka duka nan zan dakata. Mu je zuwa kashi na gaba da yardan Allah a tare suke, dan na dawo daga hutu kenan. Masoya Zara da masoya masifaffiyar ƙauna, to ku yi casun ku, lokacin ku ne yanzu, labarin ku za mu ƙarisa. Mun ɗauki dai kaso 2 cikin ukun labarin dai. Da yardan Allah abin da ya rage yanzu kan babu jinkiri ko hutu rabin lokaci. Dan Hamza ne, a huta lafiya.